بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. أيها السادة الميامين، أرحب بكم في هذه الساحة المباركة، ساحة الشيخ عمر مالم كبرة الذي دام نوره قرونا يتشعشع وينير الأفق. فأهلا بكم وسهلا في هذه الساحة المنيرة التي أشرقت أنوارها، أشرقت الظلماء، أشرقت الشمس، أشرقت الأرض، أشرقت الغرب واليمين والشمال. فأهلا بكم وسهلا في هذه الساعة المباركة، ساعة العلم، ساعة العبادة، ساعة الدعاء إلى الله سبحانه وتعالى. Mai girma wazirin addifa, wato ministan tsaro na Najeriya, wanda yake masala mana shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmad Tinubu, mai girma wakilin gwamnan jihar Sokoto Alhaji Yahya Sheikh Muhammad Boy, wanda yake masana gwamnan jihar Sokoto Alhaji Ahmad Aminu, mai girma wakilin jihar Kano wanda muke tare da shi yanzu Alhaji Nura Aliyu Suleiman, mai girma uban doman Sokoto, tsohon ɗan takarar gwamna na jihar Sokoto, mai girma alƙalin alƙalai na jihar Kano Alhaji Tijjani Yusuf Yola, mai girma shugaban wannan taro Alhaji Abdulkadir Aminu Ladiyo, babban bako wanda ya gabatar da jawabi a yau, bako na musamman, khalifan mu a birnin Alkahira Alhaji Lukman Abdulrahim, muƙaddaminmu, shugaban muƙaddamanmu na Agadas ƙasar Nijar Malam Umar Sanda, tare da babban muƙaddaminmu a jihar Ogun Alkhalifa Muhammad Abdulaziz Olambo, babban khalifanmu a jihar Oyo Alkhalifa Najmuddin Muhyiddin, khalifanmu na Lagos a wani ɓangare nata Alkhalifa Muhyiddin Abdul Yaqin, da kuma ɗaya halifan namu a cikin Lagos Alkhalifa Al-Mashhud Al-Kunti, Alkhalifa Sinhaji wanda yake wakiltar jama'a mu na ƙasar Cote d'Ivoire, manya-manyan mukaddamanmu na cikin birnin Kano da kewaye wanda suke karɓar bakuncin wannan al'umma da muka taro a birnin Kano a yau, sauran dukkanin mahalarta maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah da ya nuna mana wannan taro na mawkibin Ƙadiriya wanda yake cika shekara 75 da kafuwarsa, wanda wannan mawkibi na Ƙadiriya babban umma, to kada a dinga barin su ba a ambatar tarihinsu da labarinsu. Matsayi irin na Shehu Abdulkadir Jilani wanda ya zama duniya babu inda shiryarsa bata je ba, gabas da yamma, kudu da arewa, to ya zama amana ce akan al'ummar musulmi a dinga ɗauko tarihinsa ana tunatar da al'umma don samu ko za a samu da za su kwaikwaita shi. Sheikh Abdulkadir Jilani, tarihin rayuwarsa daga haihuwarsa zuwa yau da muke magana ɗin nan an sami kimanin shekara 977. Wannan haske nasa daga inda yake, Allah ya arzuta waɗansu manya-manyan masana da suka dinga zuwa suna ɗauko wannan haske Musamman da ƙasar Algeria ta cikin Afirka ta Arewa, irin su Sheikh Abu Madiyan Gaus, Sheikh Abu Yaza a Tilimsa Al-Maghribi daga Morocco, da kuma waɗanda suka karɓo wannan haske daga Algeria, wanda kamar shi Shehul Maghribi Abu Yaza Al-Maghribi, sun yi ƙoƙarin yaɗa wannan amana tasa bayan sun karɓo daga hannunsa a birnin Baghdad. Sannan a tafi a tafi, wannan haske yana yaɗuwa, yana yaɗuwa, har ya zo hannun shehun shehunai Al'imamu Muhammad ɗan Abdulkarim al-Magili, wanda shi ma mutumin Algeria ne asalinsa, wanda ya zo ya zauna a Kano sama da shekara 20, ya daɗa faɗaɗa wannan amana ta ɗariƙar Ƙadiriyya. Tafi tafi har Allah ya kawo Shehu Usman bin Fodi, wanda ya zo daga tarihin rayuwarsa zuwa yau muna da kimanin shekara 278. Ya ci gaba da isar da wannan amana har kuma Allah ya kawo wanda ya tafi wannan haske bace. Wannan mawkibi na Ƙadiriya a yau a tarihin Najeriya ya zama wata alama da suke nuna haɗuwar kan musulmin Najeriya da ƙaunar juna ta musulmin Najeriya. Domin na tabbata a nan akwai Baƙadire, akwai Batijjani, akwai mabiya ɗurƙun sufiya daban-daban daban-daban, wanda dukkanin mu haɗu ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wannan mawkibi namu ya zama wani ramzi ne, wata ishara ce, wata alama wadda ke nuna haɗuwar zukatan musulmi a cikin aikin alhairi. A wannan majalisi namu a yau, in ka dubi ƙungiyoyin siyasa, akwai su iri-iri. Akwai jam'iyya kaza, akwai ɗan jam'iyya kaza, akwai ɗan jam'iyya kaza, tare da bambancin ra'ayoyinsu, amma ana sai su rungume juna ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama wajibi gare ni don amsa kira ga umarnin Ubangiji subhanahu wa ta'ala da yake cewa da mu cikin Alƙur'ani mai tsarki: wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dinga zantar da ni'imar da Ubangiji ya masa. Ma'ana kenan, idan Allah ya maka wata baiwa, ko ta ilimi, ko ta arziki, ko ta iya shugabanci, ko ta iya jagorancin al'umma, ko ta ciyarwa, ko ta taimakawa al'umma, in dai wannan abin ni'ima ce, to Allah yana so ka fito ka bayyana cewa Allah ya maka wannan ni'ima. To alhamdulillah, duk abin da zan faɗa a yau zan faɗe shi a irin nasarorin da muka samu a cikin shekara 30 ɗin nan da Allah ya sa muka ketota zuwa yau. Zan faɗa kaɗan daga cikinsu a cikin babin amsa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ba dan alfahari ba, a don godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da amsa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce in yi maka ni'ima ka gode masa, ko zai ƙara maka. Allah, muna gode maka. Ina faɗa don amsa kiran Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya gaya mana cewa wa in ta'azzana rabbuka la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Ka ambaci sanda Ubangijinka subhanahu wa ta'ala yayi shela da sanar da cewa lallai ku bayina ku sani, in dai muku baiwa ku gode min, to zan ƙara muku. Idan kuka butulce ku yi min godiya, to zan janye wannan ni'imar, lallai azaba ta matsananciya ce. Zan yi wannan tahaddusi bin ni'imati a matsayin amsa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wani umarni nasa, a wani hadisi nasa ingantacce wanda yake faɗa sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa at-tahaddathu bin ni'mati shukrun. Yin godiya ga gode wa ni'imar Ubangiji a gare ka kai musulmi, to wannan godiya ce ga Allah. Wa tarkuha kufrun. Allah ya maka ni'ima kuma ka ki gode masa, Wannan butulci ne na Ubangiji. Saboda haka Allah, kada ka gamu daga cikin masu butulci gare ka. Allah, mun gode maka, Allah, mun gode maka, Allah, mun gode maka. Allahumma kama an'amta fazid. Daga cikin irin nemomin da muke wa Allah godiya a kansa, akwai abin da na faɗa da farko, irin yadda Allah ya mai da wannan mawkifi a yau ya zama wata alama a Najeriya ta haɗin kai tsakanin musulmi. Mun ga mutanen kudancin Najeriya, mun ga na gabashin Najeriya, mun ga na arewacin Najeriya, mun ga na yammacin Najeriya, dukkan mun haɗu a guri ɗaya a yau ƙarƙashin wannan tuta ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bahaushe zai zauna kusa da Bayarabe, kusa da wanda yake mai harkar wanda yake kabilar bare bari da dukkanin ƙabilu mabambanta, gashi muna tare a guri ɗaya cikin inuwa guda ɗaya. Yana daga abin da muke wa Allah godiya a gare mu a yau, mun sami masallatai na Juma'a. Daga abin da nake wa Allah godiya a kansa, shekara 30 ɗin da suke a baya kafin zuwanta, muna yi wa Allah godiya, ba mu da masallaci guda ɗaya na Juma'a da sunan masallacin Ƙadiriya. Amma alhamdulillahi, a cikin wayannan shekaru guda 30 Allah ya fara ba mu ikon buɗe wannan masallacin da muke ganin sa a gabanmu a yanzu, mai suna Jami'ul Kanzil Muqalsam. Shi ne masallaci na Ƙadiriya na Juma'a na farko wanda Allah ya fara ba mu shi, wanda a yau a cikin Najeriya da abinda wato yake na jihohin Najeriya, muna da masallatai na Juma'a sama da 200 a yanzu. Yana daga abin da muke Allah godiya, waɗannan masallatai da Allah ya bama na Juma'a na Ƙadiriya wanda suka fara daga masallacin Alkanzul Mudalsam, ina sake yi wa 'yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam albishir da cewa nan ba da daɗewa ba, nan da 'yan watanni za mu sake birnin Abuja don buɗe masallacin Juma'a na babban cibiya ta addinin Musulunci mai sunan cibiyar Sheikh Muhammadu Nasir Kabara ta Abuja. Nan da 'yan watanni za a ji wannan gayyatar, Allah ya yarda. Yana daga cikin abin da yake Allah godiya a kansa a waɗannan shekaru, sabunta ginin masallacin Albazul Ashab, wanda wannan masallaci wanda ya san shi a shekarun baya ya san yadda yake, yau kuma ga yadda Allah ya mai da shi. Allah ya canja masa wato kamanni, an sake jaddada shi. Yana daga cikin abin da muke wa Allah godiya a kansa, samar da gurin da muke ce masa filin zikiri, wanda yana nan a gaban gidan Ƙadiriya, wanda Allah ya ba mu shi a wancan gwamnati. A yanzu kuma Allah ya kawo ɗan majalisa, wato Alhaji Sigir Ibrahim Koki, ya inganta wannan fili, ya sa masa interlock, ya masa ado da fitilu na zamani waɗanda ya ƙawata shi da su. Allah ya saka masa alkhairi. Yana daga abin da muke Allah godiya a kansa, faɗaɗa da'irar ɗariƙar Ƙadiriya. Allah ya taimake mu mu yi ƙoƙarin yaɗa wannan ɗariƙa ta shiga inda kafin waɗannan lokaci ba ta je wannan guri a sannan mu ba, kamar ƙasar misalin ƙasar Cote d'Ivoire da ƙasar Ghana da ƙasar Kamaru da ƙasar Ingila, Birtaniya, da ƙasar Amerika. A duka waɗannan ƙasashe da nake faɗa, kowanne yanzu Allah ya ba mu zawiyoyi na Ƙadiriya wanda suna nan, kuma masu waɗannan zawiyoyi shugabanninsu suna tarayya da mu a cikin munasabobi irin waɗannan. Ina daga cikin abin da muke Allah godiya, a cikin waɗannan shekaru ɗariƙar Ƙadiriya ta samu shiga cikin wato abin da ake kiransu wasa'il ilam, kafafen sadarwa na zamani a wannan lokaci. Tun sama da shekara 18 aka buɗe feji mai sunan Darul Ƙadiriya, muna daga cikin na farko-farko wanda muka wani shafi wanda duniya ta san menene Darul Ƙadiriya, wanda abin ya ci gaba, wanda a yanzu har ta kai ga yanzu mun buɗe, mun sami gidan talabijin na Ƙadiriya su kutum mai zaman kansa, wato Ƙadiriya TV.
Ina daga cikin ni'imomin da muke wa Allah godiya a kansa, Allah ya taimake mu wajen kulla alaƙoƙi tsakaninmu da ƙasa da shugabannin ɗariƙar sufiya na ɗariƙar ƙadiriya na ƙasashe daban-daban a ƙasashen duniya. Daga ciki akwai ƙasar Morocco, akwai ƙasar Algeria, ƙasar Libya, ƙasar Turkiya, ƙasar Ingila, ƙasar America, ƙasar China, ƙasar Senegal, ƙasar Jordan, ƙasar Sudan, ƙasar Mauritania, ƙasar Mali. Duk wayannan ƙasashe yanzu mun samu sanayya da kyakkyawar alaƙa da jagororin waɗannan, wato ɗariƙar ƙadiriya na waɗannan ƙasashe. Wannan ne muna albishir da cewa yanzu mun fara yunƙuri wanda ba da daɗewa ba za a ji yadda zai kai mu insha Allahu, na yin dunkulalliyar ƙungiya ta a ɗariƙar sufiya a ƙasashen Afirka ta Yamma, wadda watakila cibiyar wannan majalisa ko ta zama a Nigeria ko a Senegal ko a Mauritania, cikin yardar Ubangiji Subhanahu wataala. Ina daga nasarorin da muka samu daga matsayin Turasul Islam daga matsayinta na ƙaramar da makarantar sakandare zuwa cikakkiyar kwaleji wadda take yayi ɗalibai masu NCE, wanda a cikin shekarar nan mai gabatowa in Allah da za a fara yayi ɗalibai masu digiri insha Allah. Ina daga babban nasara wadda Allah ya bamu a waɗannan shekaru, wadda ina ganin tana gaba da kowace, shine samun rabauta da Allah ya yi mana da rabautar da mu da samun wani abu na jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Albarkacin wannan taro a cikin waɗannan shekaru, Allah ya arzutar da mu da samun gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a yanzu haka yana nan a cikin gidan Ƙadiriya da cikakken sanadinsa, daga wanda ya bayar zuwa wanda ya bashi zuwa wanda ya bashi zuwa wanda ya bashi, har zuwa kan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Rifa'atu bin Rafi al-Khazraji, har zuwa wanda ya bashi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ni'ima ce da alkhairi wanda muna ganin babu sama da shi. Allah mun gode maka, Allah ya ƙara mana. A ƙarshe ina kira ga hukumominmu na jihohi mu yi ƙoƙari wajen tabbatar da zaman lafiya da kiyaye mutunci da alfarma ta musulmi da shugabannin musulmi a cikin jihohinmu. Abubuwa da suke faruwa, waɗansu da sunan musulunci suke taɓa alfarma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suke yin abin da ya zama wulakanci da cin mutunci ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama. Wannan abu ne wanda ba za mu yarda da shi ba, domin abu ne wanda yake zai iya jefa ƙasar mu a cikin bala'i da musiba. Wajibi ne akan gwamnatocinmu su dinga ɗaukar matakan da ya kamata. Duka mutumin da ya fito ya taɓa alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda duk yake, lalle a ɗauki matakin hukuntawa a gare shi. Mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi komai tsada. Haka mutuncin bayin Allah waɗanda suka laye da rayuwarsu akan ilmantar da al'umma da tarbiyyantar da su tun daga shigowar musulunci sama da shekara 1000, waɗanda suka yi hidima ga addini suka kai musulunci irin matsayin da ake ganin sa a yau. An wayi gari sai wani ɗan tsugurutun yaro ya shiga midiya ya ci mutuncinsu, ya zage su irin yadda ya ga dama, ya kafurta su. To wannan yana daga cikin al'amuran da suke sun fi komai haɗari. Ina tunatar da mu abin da ya faru a zamanin ƙarshe-ƙarshen daular Umawiyya zuwa daidai tashin daula ta Abbasiyya, lokacin da fitintunu suka fara danno kai, wanda a wannan lokaci aka samu wani mawaƙi wanda yake mai hikima, ya tashi ya yi wato hannunka mai sanda, ya tsinkayar da cewa yi wasu baituka masu hikima guda uku wanda yake faɗa a cikinsu: أرى بين الرمال وميض نار ويوشك أن يكون له ذراع، فإن النار بالعودين تذكى Wa inna al-harba mabda'uha kalamu, fa in lam yudfiha uqala'u qaumin yakunu waquduha jusasun wa hamu. Abin da yake faɗa a ciki, ya ce ina ganin wata toka, wadda wannan toka ina ganin kyallin garwashin wuta a ciki. Wannan kyalli na garwashin wuta, a hankali idan aka bar shi zai zama gobara wadda za a daɗe ba kashe ta ba. Yake cewa a sani cewa inda duk aka ga wuta tana fara faruwa ne ta kan itace guda biyu, kuma shi kenan daga nan sai ta zama wutar da sai an da gaske sannan za a kashe ta. Kowa ya ga abin da ya faru a Kano a zamanin Maitatsine da zamanin Boko Haram, irin abubuwa da ake da sunan fitattun addini. Duk waɗannan a mutuncin shugaban halitta, gobe a taɓa mutuncin sahabi, jibi a taɓa mutuncin wani babba daga cikin ranar shiriya wanda al'umma suke amfanuwa da shi. To yau da gobe zukata akan kai waɗanda ba za su iya haƙura ba. La in lam yudfiha uqala'u qaumin, ya ce wannan wuta da na gani wadda take cikin garwashi, idan masu hankalin mutane ba su ƙoƙari sun bice ta sun kashe ta ba, to fa idan ta kama ya kunu wa quduha jususun waham. Abin da yake shine wato makamashinta shine gawawwakin mutane da ƙwalluwa kan mutane. Wannan wuta za ta cinye mutane ne. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyashe mu. Saboda haka ina kira ga gwamnatinmu ta jihar Kano ta ɗauki mataki na gaggawa akan wato wanda ya fice da wannan al'amura na taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam a yanzu da kuma cin mutuncin bayan Allah. Kira na gaba shi ne yana fuskantar mai girma shugaban ƙasar Najeriya. Ina kira gare shi da gwamnatinsa, musamman gashi mun yi sa'a mun samu babban wakilci a yau, wato ministan tsaro na Najeriya shi ne yake masa da shugaban ƙasa a yau. Ina kira ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya a yi ƙoƙari irin yadda duk za a iya yi a kawo mana ƙarshen fitintunan da suke addaban mu a cikin wasu ɓangaren wasu jihohi na Najeriya. Fara irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Masu jin ƙai, Allah subhanahu wa ta'ala ar-rahmanu yana jin ƙansu. Ku ji ƙan waɗanda suke yawo na raunana na musulmi a doron ƙasa, kuma Allah ar-rahmanu zai ji ƙanku. Sannan haka ina kira garin baki ɗaya mu tausaya waɗanda suke a ƙasa da mu don mu samu taimakon Ubangiji subhanahu wa ta'ala. A ƙarshe ina godewa shugaban ƙasar Najeriya wanda ya girmama wannan taro da samun babban wakilci, wanda ya girmama wannan ƙasa a wannan taro namu da kyakkyawan wakilci wanda ya ba mu, wato ministan tsaro na Najeriya. Sannan kuma yanzu ake gaya mun ma a cikin wakilcin da aka mana an sake haɗowa da babban mai ba shawara a harkar siyasa, Alhaji Ibrahim Masari. Wayannan jigajigai ne, wasu kusoshi ne nasa. Saboda haka wannan ya nuna girman taron nan a cikin zuciyarsa. Mun gode da girmamawa, Allah ya saka masa alkhairi. Ina godewa gwamnatin jihar Sokoto bisa kyakkyawan wakilci wanda ta yi mana na sarkin malaman Sokoto, Alhaji Sheikh Yahya Oyi, wanda shi ke wakiltar mai girma gwamnan jihar Sokoto a wannan guri. Allah ya saka masa alkhairi. Ina godewa mai girma Sanata Alhaji Abdulaziz Yaro, Alhaji Aziz Yari. Ina godiya ga Alhaji Sagiru Ibrahim Koki wanda ya sharrafa wannan gida da kyautata mana filin zikiri wanda muke kiransa filin zikiri a yau. Dukan ku kun ga yadda filin nan ya zama a jiya, kai ka ce kana wata farfajiya ta masallacin Madina. Allah ya faranta maka. Ina godiya ga Alhaji Abubakar Bichi. Ina godiya ga Alhaji Kabiru Sani SKY Hadimun Nabi. Ina godewa jami'an tsaro tun daga kan AI, wato IG da AIG da kuma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da sauran kafafen tsaro waɗanda suka kai suka kawo a cikin nasarar wannan taro har Allah ya taimake mu muka gan shi a yadda muke ganin sa a yanzu. Muƙaddam Baffa Babba Ɗan Agundi, wanda kullum yana cikin hidima na kulawa da wato wannan farfajiya ta Albazul Ashab.
Ina godiya ga Sanata Barau Jibrin, wanda shi ma kullum kulawarsa da girmamawarsa ga wannan jama'a tamu tana nan a kowane lokaci. Allah ya saka mu da alkhairi. Ina godiya ga babbar lajina ta Markazin Fikirin Islam tabbata da wato kamar da cije na Kadiriya. Hakan ina godiya ga jam'iyyoyi, ƙananan kwamitoci na matasa, su kimanin 15, wanda waɗannan matasa ne sun ba da kansu da abin da Allah ya ba su da rayuwarsu a cikin hidima ga addinin Ubangiji Subhanahu Wataala ga wannan ɗariƙa mai albarka. Ina ƙara godiya ga dukkanin waɗanda suka ba da gudunmuwa a cikin nasarar wannan taro, hatta jama'ar mutanen Kano wanda suke kaiwa suna kawowa, wanda suke shayar da wannan taro tun daga fitowarsa har komawarsa, suna ba da ruwan sanyi da lemo da abinci duk hanyoyin da muke bi tun daga gidan Ƙadiriya har zuwa nan filin mai ginya, ko ina ka za ga ruwan kankara da lemo da abin karramawa don tarayya da mu a cikin farin cikin wannan rana. Allah ya saka kowa da alkhairi. Duk wanda ya ba da wata gudunmawa a cikin wannan lamari, Allah ya saka mu da alkhairi. A ƙarshe ina kiran mu mu ta addu'a ga ƙasar mu Najeriya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya amintar da mu daga dukkan abin da muke tsoro. Allah ya tabbatar da ƙasar mu ta zama ƙasar haɗin kai, ƙasar zaman lafiya, ƙasar kwanciyar hankali, ƙasar aikin yi, ƙasar aminci da samun zaman lafiya. Mu ci gaba da addu'a ga ƙasashenmu da suke cikin halin ƙaƙanikayi. 'Yan uwanmu na Falasɗin, wanda kullum rana ba ta fitowa ta faɗi sai an kashe ɗaruruwa a cikinsu sama da shekara 60. Allah ya kawo ƙarshen wannan bala'i. 'Yan uwanmu na ƙasar Sudan, Allah ya ɗauke yaƙi a ƙasar Sudan. Alhamdulillah, addu'a tana aiki, mun fara ganin yayi wannan musiba. Haka kuma sauran ƙasashen musulmi duka duka, Allah ya kai kwanciyar hankali da zaman lafiya. Jama'ar Kano, Allah ya fitar da hankulanmu, Allah ya ba mu aminci da zaman lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To masu sauraron mu, kamar yadda kuke gani, jawabin shugaban Kadiriya kenan na Afirka, Sheikh Sharifullah Sheikh Nasir Kabara ya gudanar kenan a yanzu haka a wajen wannan taro. To taro dai ya yi taro, uban taro za a ce gaba ɗaya, mai gayya mai aiki ya zo ya gwangwaje wannan taro da jawabai daban-daban.
Halifa Maulana Halifa, wato amsa addu'ar malam ce, karama ce ta malam wanda ya yi addu'a lokacin da ya gina zawuyarsa, yake cewa idan na mutu, Ubangiji, ga zawiya ta nan, ka aiko wanda zai zo ya tsaya da al'amarin zawiyata kamar yadda shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama ya tsaya ya gabatar da saƙon Ubangiji ga dukkan wanda aka aiko shi. Sannan ya sake cewa hatta ta kuna a yaran ba. Sai ta gani irin wata malam ya sake cewa, Ubangiji, ina roƙonka, idan ka turo musu wanda zai zo ya tsaya da aikin da nake bayan na mutu, wannan zawiya tawa ta zauna babu canji, babu canza wani abu, bata canza ba daga idan abin da na fita. Dan Allah, dan Allah, tun da malam ya mutu, malam akwai ranar da ba ambaci Allah ba? Babu. Dan Allah, dan Allah, tun da hadisi da hadisi, akwai ranar da aka yi da ba an yi zikiri da shi ba. Wannan ba karamar karama ce ta malam ba, wanda ya roƙi Allah. Wanda zai ci abin ba a shi ba. Amma malam ya wannan addu'a, bai ce ka kawo ɗana ba, bai ce ka kawo almajirina ba, Ka duba karama irin ta malam, sai ke kurin ka kawo wanda zai ci gaba da wannan abu. To Maulana Halifa, alhamdulillah, addu'ar malam ce, kamar yadda Sayyidina Ibrahimu alaihi salam bayan ya gina ɗakin Ka'aba ya addu'a, yake Allah ka kawo kamar yadda malam ka kawo wanda zai ci gaba da wannan abu. Allah ya kawo da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ya amsa wa malam, ya kawo mana Halifa. Alhamdulillah, mun gode Allah. A ƙarshen baitocinsa akwai magana da ya yi na cewa duk wanda zai tsawo wannan nauyi a kamar da na yi guda ya ƙoƙarin rusa abin da na kafa, Allah kai masa abin da kai wa mutanen ashabul fili. Saboda haka wanda yake cikin wannan inuwa Allah ya fitar da shi, ba abin da za mu ce sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa salamu alaikum.
Yan kafin mu na gaba, akwai kafafen yaɗa labarai da suke tasar yaɗa wannan abu kai tsaye live. Akwai Premier Radio, shi ma Sanata Barau Jibrin shi ya ɗau nauyi. Akwai GCM Radio wanda a jiya masa Alhaji Ahmad Idris shi ya ɗau nauyi. Akwai Aminci Radio wanda shi ma Sanata Barau Jibrin shi ya ɗau nauyi. Kuma akwai wani yaro da yake ɗan Kabara ne, shi yana neman babansa, ya sunansa? Ramadan Kabara. Da Allah uba mahaifin ƙaramin yaro, da Allah mahaifinsa ya shigo nan ya ɗauki kansa.
Alhamdulillah, taro zai ci gaba. Wannan taron, jama'a, mu daɗa daurewa. Ranar da muke ciki yanzu, idan Allah ya karɓa mana, wallahi za ta zama inuwa a gare mu. Mu daure, zaman ibada muke yi, wanda duk Allah ya turo shi ya shigo da shi cikin wannan ni'ima, cikin wannan wato inuwa, wallahi ba ƙaramin alhairi Allah ya nufe mu da shi ba. Saboda haka yanzu abu na gaba, a za mu kutsa cikin shirye-shiryenmu, za mu saurari jawabi daga wakilin mataimakin shugaban majalisar dattijai, Sanata Barau Jibrin. Akwai a masu Barau na Allah kenan, Sabi Barau, wanda yake wakilin sa zai zo ya ɗan toba mana wani abu kaɗan daga jawabinsa. Bismillah. Bismillah, kowa ya kusa. Abin da ya sa muke neman yau ya turo su a ne, abin da ya sa muke kirawo su su mana magana. Bahaushe ya ce ruwan da ya dake ka shi ne ruwa. Ya yi wa Ƙadiriya abubuwan da za a zo a gani. Ba zan ce da ku komai ba, mutum ya je makarantar Turasu wanda Maulana Halifa ya magana yanzu a kai, ko ga irin katafaren aikin da ya mana. Ko ba ku sola a can wajen inda malam yake, inda aka sa sola a nan gurin, ga ta can can makabarta inda malam yake, fada ta jibirin ne kawo. Allah ya saka masa da aiki. Bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya samu wakilcin ministan tsaro, a gwamnan jihar Sokoto da shi ma aka wakilce shi, da mai girma gwamnan jihar Kano shi ma bai samu wakilci, da mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa Alhaji Ibrahim Masari, da sauran manyan baƙi da suka halarci wannan, 'yan uwa da abokan arziki, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, muna wakiltar mai girma Sanata Barau I. Jibrin Maliya, mataimakin shugaban majalisar dattawa na ƙasa kuma mataimaki na ɗaya na majalisar dokoki na Afirka ta Yamma, wato ECOWAS. Mai girma Sanata Barau I. Jibrin Maliya Wanda yake ba wannan tafiya cikakken goyon baya ko da yaushe wannan al'amari ya bijiro. Mai gabatarwa ya ɗan rage mana aiki domin ya faɗa abin da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya yi wannan gida, musamman abin da ya shafi wannan jami'a da ake magana a kanta. Gidajen rediyo ga su da yawa suna tura wannan saƙo kai tsaye. Mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya shi ya ɗau nauyi. Kullum abin da ya shafi wannan gida da kuma sauran wurare na taimakawa addinin Islama, mai girma Sanata Barau ya jajirce, kullum yana yi. Kuma saboda waɗannan al'amura da ake na alkhairai, yake fatan wannan gida da sauran malamai na Kano da sauran al'umma a ci gaba da yin addu'o'i na alkhairi domin a samu damammakin da za a ci gaba da taimakawa al'umma. Mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, a harkar ilimi, abin da ya wannan gida da jihar Kano da Najeriya, ba abin da za a ce sai dai fatan alkhairi. Akwai 'ya'yan ma Indiya za ka suna can, mai girma sanata yana ɗaukar nauyin su sama da mutum 100 suna digiri na biyu. Akwai 'ya'yanmu a cikin Najeriya suna digiri na biyu sama da 300, mai girma Sanata Barau na ɗaukar nauyin su. 'Yan jihar Kano ta arewa, ta tsakiya da ta kudu, sama da mutum 3,000 suna jami'ar Dutsen ma suna karatu, mai girma Sanata Barau ke ɗaukar nauyin su. Yanzu haka daga nan za mu wuce jami'ar Northwest domin biyan su scholarship 'yan jihar Kano kowa 50,000, mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ke bashi. Wannan da ana yi ne domin kyautata ci gaban al'umma da ɗaukaka matsayin ilimi. Mai girma Shehul Islam Qaribullah Nasir Kabara ya yi jawabi a kan yadda al'umma ta zama a nan. Babban abin da za a taimaka wa al'umma a samu amin maslaha, a ilimantar da ita. Da girma Sanata Barau ya jajirce yana wannan harka ta ilimantar da jama'a. Kuma kamar yadda muka faɗa, kullum yana goyon bayan wannan taro da ake yi, yana ba da iyakar gudunmuwar da zai bayar. A yanzu haka muna nan ya yi waya, ya fi shurin masaki cewa da yake tafiya, yana gani taro ya yi kyau ana ta yi. Saboda haka muna fatan malamanmu, kamar yadda muka faɗa, da sauran al'umma, za a ci gaba da yi wa mai girma shugaban ƙasa addu'a da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya da sauran wakilanmu, shugabanninmu, domin a samu mafita a duk wani hali da aka shiga wanda ake tsammanin baya da zafi. Saboda haka Allah ya mana jagora, Allah ya maimaita mana, Allah ya ji kan magabata, Allah ya albarka.